Abin nan azumtar watan Ramadan na wannan shekara tare da sauran ayyuka na ibada, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Bayan wannan, ina so in yi amfani da wannan dama in yi jinjina da godiya ga ainihin maluma waɗanda cikin yardar Allah subhanahu wata'ala suka isar da saƙon Allah a cikin waɗannan ainihin abin nan kwanuka na Ramadan. Bayan wannan, sauran al'ummar jihar Katsina gaba ɗayansu ina son in ainihin abin nan jinjina musu saboda haɗin kai da suka ba da wajen aiwatar da da yawa daga cikin abubuwan da maluman mu suke ainihin abin nan bayyana musu, wanda alheri ne a gare su da ma wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya cikin yardar Allah subhanahu wataala. Saboda haka gaskiya mun jinjina ƙwarai ga maza da mata irin haɗin kan da abin nan suka bayar. Abu na uku da nake so in jawo al'ummar jihar Katsina a kan shi shine batun maganar tsaro. Liman ya yi magana, mai firi huduba ya yi magana, ni ma na yi magana. Maganar tsaro ba haƙƙi ne mu sa ido kawai a ce sai abin da 'yan sanda da sojoji suke. Haƙƙi ne na dukkan ɗan wannan jiha, da maza da mata, waɗanda suka san waɗanda ke waɗannan abubuwa da wuraren da ake yi, da su ba da haɗin kansu tun daga batun maganar addu'a har maganar ba da labari da ɗaukar duk matakan da ya kamata. Kai, haramun ne, muna ƙara jaddada muku, haramun ne musulmai su zauna 'yan wasu tsiraru su zo da 'yan makamansu a gari mai mutane dubbai da sun yi bindiga a watse a abin nan. Dole ne tsaron kai wajibi ne, zub da jini haramun ne, yin sakaci a zub da jinin al'umma musulmai wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Da haka wajibi ne ainihin abin al'umma su tashi su kare kansu. Magana ta huɗu ko ta biyar shine 'yan ta'adda waɗanda har alfahari suke wai su 'yan ta'adda ne, wai su sun gagara da makamantansu. Wallahi tallahi su yi wa kansu kiyamun lai, su koma ga Allah su tuba, rayuwarsu a hannun Allah take. Waɗansu ire-iren su sun riga mu zuwa ga Allah, kuma wallahi za ku koma ga Allah. Ko ku tuba ku koma ga Allah zaman lafiya, ko kuma ku bari ku halakar da kanku yadda ainihin za ku yi da na sanin da ba za ta yi amfani ba. Muna kira musamman masu alfahari wa irin su wani turji da menene, wallahi tallahi wannan turjiyar ba za ta yi maka amfani komai ba, ba wanda yake iya ainihin taimaka maka, kuma dole za ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ma duk ire-iren waɗanda suke taimaka musu, da waɗanda suke zaune a cikin gari, da waɗanda suke ainihin cikin daji din, dukkan su ya Allah muna roƙonka kai mana maganin su. Magana na ƙarshe, batun maganar tarbiyya. Abin da ya dame mu a cikin wannan jiha tamu, musamman a birnin Katsina, shine rashin tarbiyya. Yara sun lalace da sunan yin wasu abubuwa wai ƙauranci da ainihin 'yan daba da makamantansu. ‘Ya'yanmu ne, jikokinmu ne. Dole ne wannan laifin idan ba mu ba da gudunmawa mun hana shi ba, waɗannan laifuka za su shafe mu. Da haka da malamai da iyaye da gwamnati da sauran masu unguwanni da hakimai, wannan hakki ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi maganin waɗannan bala'o'i. Akwai waɗanda suke kama gidaje suna ɗiban yara 'yan mata 'yan shekara 15 da abin da ya haka ko ya wuce haka kaɗan ko ya kasa a cikin Katsina, suna zuwa ana fasikanci da su, wasu ma luwaɗi suke yi. Waɗannan mutane matuƙar ba mu tona asirinsu ba, matuƙar ba su daina wannan al'amari ba, za mu ci gaba da shiga cikin musiba, cikin bala'i da sauransu. Ina son in kira da babban murya, ina roƙon masu kafafen yaɗa labarai su isar da sako, malaman makarantu, shugabannin malaman jami'o'i, 'yan ASUU, su ji tsoron Allah, su sasanta, gwamnati ta ji tsoron Allah, ta zauna da waɗannan mutane domin a sasanta saboda yara su koma ainihin karatu, domin zaman su a cikin birane bala'i ne a irin wannan halin da ake ciki, suna haɗuwa da miyagun mutane, 'yan ta'adda da makamantansu. To ina roƙon Allah subhanahu wataala ya baiwa gwamnati sa'a, ya baiwa al'umma sa'a. Kirana na ƙarshe, maganar zaɓe da gwamnati da jam'iyyun siyasa su ji tsoron Allah, su ba da gudunmawa a taimakawa a zaɓen wa mutane shugabanni waɗanda suka dace, wakilai waɗanda suka san menene wakilci, ba waɗanda za su tafi a neme su a rasa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagora, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ainihin abin nan azurta mu da dacewa da dukkan alkhairan da suke cikin wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.